Irin halin da mutum zai iya shiga idan ya ɗauki lokaci ba tare da ya yi jima'i ba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo za ku ji irin wasu halaye da mutum kan iya samun kansa a ciki idan har ya ɗauki tsawon lokaci ba tare da yin jima'i ba. Kuma wannan abubuwa sun shafi maza da mata. Ga wanda dama can bai taɓa yi ba, yana da sauƙin kamuwa da haɗarin rashin yin jima'i, amma ga duk namijin da ya saba kuma ya jima ba tare da ya yi ba, hakan na iya haddasa masa matsaloli ga lafiyarsa. Ga dai wasu daga cikin illolin da mazan da suka jima ba su yi jima'i suke fuskanta a kan lafiyarsu ba. Na farko, matsalar saurin inzali. Kamar yadda muka yi bayani a baya, rashin sabo da jima'i na jawo saurin zuwan kai. Hakan nan yawan jima'i na magance saurin zuwan kai. Ga duk namijin da ya jima bai yi jima'i ba, zai samu matsalar saurin inzali a duk lokacin da ya tashi yin jima'in. Na biyu, ciwon maraina. Akwai wani cuta da likitoci suke kira da prostate cancer. Wannan cutar yana shafar mafitsarar namiji ne da kuma haddasa masa cutar gwaiwa. Binciken masana ya gano cewa duk namijin da zai yi zuwan kai aƙalla sau 21 a duk wata ba zai kamu da irin wannan cutar na mafitsara ko na gwaiwa ba. Duk namijin da baya samun yin yadda ya kamata, akwai yiwuwar kamuwa da wannan cutar a cewar masana. Na uku, ciwon hawan jini. Rashin samun yin jima'i yadda ya kamata ga namiji na iya haddasa masa cutar hawan jini. Idan kuma daman yana da shi, zai ƙara ƙarfin cutar. Ganin yadda gudanar jini da jima'i na sa mutum jininsa ya zagaye jikinsa yadda haka rashin jima'i na sa jinin mutum ya yi sanyin da zai iya haifar masa da cutar hawan jini. Na huɗu, yana nakasa garkuwar jiki. Ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da tarawa da iyali ba yakan rage wa sinadarin kariya na jikin mutum su yi rauni, yadda kamar cuta tana iya addaban namiji idan ta kama shi. Amma duk namijin da yake yi akai-akai, duk cutar da ta tunkaro shi bugu guda yake yi mata ta mace. Na biyar, ciwon gaɓoɓi. Duk namijin da bai samun yin jima'i yadda ya kamata, a cikin kasala yake a kullum. Yawan gudanar da jima'i ga maza na saka su kasancewa cikin kuzari da ƙarfin jiki. Waɗannan su ne wasu daga cikin illolin rashin samun gudanar da jima'i ga duk wani namiji. Don haka ga magidanta maza ba abin burgewa ba ne su riƙa ƙin jima'i da matansu akai-akai ba. A darasi na gaba su ma mata za su ji illar da rashin gudanar da jima'i akai-akai ga mazajensu ke haifar musu ga jikinsu. Ba mu ce mara aure ya je ya kama yin zina ba, saboda ya samu lafiyar da jima'i yake samarwa ba. Magana ake yi a kan maza masu aure da suke kaucewa yin jima'i akai-akai, da su muke magana. Da fatan Allah ya datar da mu, amin. Sannan da fatan za ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin ya isa ga waɗanda suke buƙatar jinsa.